Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wani lokaci sana a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. A yau dai mun kawo muku shekarun jaruman masana'antar Kannywood maza na haihuwa da ranar da aka haife su. Inda har kun biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, wato za ku ga shekarun da aka haifi kowane jarumi da yake cikin list ɗinmu da muka zo muku da shi a cikin wannan bidiyo. Ku dai kawai kar ku manta ku biyo mutum daga farkon wannan bidiyo, sannan kar ku manta ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. Masana'antar Kannywood masana'anta ce da ta ƙunshi maza da mata, wato da kuma waɗanda suke fitowa a matsayin iyaye, sannan ta ƙunshi mawaƙa da 'yan fim, haka zalika ta ƙunshi 'yan rawa da dai sauransu. A cikin jaruman da muka zo muku da su, na farko shine Naziru Sarkin Waƙa. Sanin kanku ne Naziru Sarkin Waƙa ya kasance mawaƙi ne shi mai farin jini wanda ya jima yana waƙa, ya yi waƙoƙi da dama a cikin masana'antar Kannywood ɗin kawo yanzu. An haifi Naziru Sarkin Waƙa ne a 4 ga watan 9 shekara ta 1986, wanda a yanzu haka yana da shekara 38 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ya ɗaukaka ne tun a shekara ta 2020 kawo yanzu, tauraruwarsa tana haskawa. Kuma Dadi Hikima an haife shi ne a 3 ga watan 9 shekara ta 1990. Yanzu haka dai yana da shekara 34 kenan a duniya. Jarumi na gaba ko shine Shamsu Duniya. Wato Shamsu Duniya jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda a yanzu haka yana fitowa a wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Alaƙa. A taƙaice dai yawanci ya fi yin fina-finai a ƙarƙashin kamfanin Sarki Ali Nuhu, wato FKD. Lallai babu shakka an haifi Shamsu Duniya ne a 11 ga watan 6 shekara ta 1090, wanda a yanzu haka shi ma fa yana da shekara 34 da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Salisu S. Fulani. Salisu S. Fulani an haife shi ne a 15 ga watan 7 shekara ta 1988, wanda a yanzu haka in ka lissafa yana da shekara 27 kenan da haihuwa a duniya. Jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ya yi fina-finai irin su Izzar So da dai sauransu. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi jarumi ne amma yanzu ya daina fitowa a cikin fina-finai duba da ganin wato mukami da ya samu a wato siyasance. An haife shi ne a 3 ga watan 1 shekara ta 1991, wanda a yanzu haka shi ma fa yana da shekara 34 kenan da haihuwa. Jarumin mu na gaba ko shine Sarki Ali Nuhu, wanda jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood kuma ya shigo masana'antar ne tun a shekara ta 1999. Sai dai kuma an haife shi ne a 15 ga watan 4 shekara ta 1974. Yanzu haka yana da shekara 50 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi kuma mawaƙi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙi ne na siyasa a cikin masana'antar Kannywood, wanda inda ana lissafin manya-manyan mawaƙan siyasa dole shine na farko. An haife shi ne a 13 ga watan 9 shekara ta 1986, wanda a yanzu haka yana da shekara 38 kenan da haihuwa a duniya. Sai jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Adam A. Zango. Adam A. Zango jarumi ne da yake taka muhimmiyar wato rawar gani a cikin masana'antar Kannywood duba da ganin yadda yake da tarin masoya a faɗin duniya baki ɗaya. An haifi Adam A. Zangon ne a 1 ga watan 10 shekara ta 1985. A yanzu haka da yana da shekara 39 kenan wato da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Bello Muhammad. Shi ma jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ya jima yana harkar fina-finai tun a zamanin baya. An haife shi ne a 5 ga watan 1 shekara ta 1976. Yanzu haka yana da shekara 49 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma Haruna Talle, wanda sanin kanku ne jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, asalin ɗan Jos, wanda a yanzu haka an haife shi ne a 10 ga watan 4 shekara ta 1990, yana da shekara 35 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma shahararren jarumi na gaba wato Sani Danja.
Sani Danja jarumi ne wanda yake fitowa a cikin fina-finai da dama kuma ɗan siyasa mai tafiyar Kwankwasiyya. Ya yi fina-finai da dama a cikin masana'antar Kannywood kuma mawaƙi ne kusan kowa ya sani. An haife shi ne a 20 ga watan 4 shekara ta 1973, wanda yanzu haka yana da shekara 51 kenan da haihuwa a duniya. Jarumi na gaba kuma mawaƙi shine Ado Isa Gwanja. Ado Isa Gwanja jarumi ne sannan mawaƙi kamar yadda na faɗi. Lalle babu shakka ana matuƙar yin Ado Isa Gwanja sosai da sosai a arewacin Najeriya, duba da ganin zafafan waƙoƙi da yake kuma da ya riga da ya yi a baya irin su wato Cas War da dai wato sauransu. An haife shi ne a 22 ga watan 1 shekara ta 1090, shi ma fa a yanzu haka yana shekara 34 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba kuma mawaƙi wato Garzali Miko. Garzali Miko dai jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda farkon shigowarsa masana'antar Kannywood bai fara da harkar fim ba, ya fara ne da hawan bidiyon waƙoƙi, yawancin waƙoƙin ma wa'inda ba nashi ba. Jarumin da Garzali Miko an haife shi ne a 17 ga watan 10 shekara ta 1993, wato yanzu haka da yana da shekara 32 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wato shine Umar M Sharif. Umar M Sharif jarumi ne kuma mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood wanda ya ƙware sosai wajen iya kalaman soyayya a cikin waƙoƙinsa. Lalle babu shakka an haifi wannan jarumi ne a 8 ga watan 4 shekara ta 1989, yanzu haka yana da shekara 36 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Falalu A. Ɗorayi. Falalu A. Ɗorayi jarumi ne a cikin masana'antar kuma darakta ne a cikin masana'antar. An haife shi ne a 4 ga watan 1 shekara ta 1977, wanda a yanzu haka yana da shekara 48 kenan da haihuwa a duniya. Jarumi na gaba ko shine Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda a yanzu haka yana fitowa a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Labarina. Haka zalika yana fitowa a shirin nan mai dogon zango mai suna Manyan Mata. An haifi Sadiq Sani Sadiq ne a wato 2 ga watan 2 shekara ta 1981, yanzu haka yana da shekara 43 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wato Lilin Baba, wato miji ga Ummi Rahab, jarumi ne kuma mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood. An haife shi ne a 2 ga watan 1 a shekara ta 1992, yanzu haka yana da shekara 33 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma shahararren mawaƙi na gaba wanda shi aka sani da suna Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya ƙware sosai inda a fanni ne na iya waƙa, sannan akwai azanci a cikin waƙoƙinsa da yake yi. Lallai babu shakka mutane da dama suna matuƙar son Nura M Inuwa, kuma Nura M Inuwa mutum ne shi wanda ya kafa tarihi, duba da ganin cewa kaf arewa babu wani mawaƙi da aka taɓa zanga-zanga a kansa in ban da shi wato Nura M Inuwa. An haife shi ne a 18 ga watan 12 shekara ta 1989, yanzu haka yana da shekara 36 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma wato jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Auta MG Boy. Auta MG Boy mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda yakan yi bidiyon waƙoƙi kuma yakan kashe kuɗi sosai a cikin bidiyon waƙoƙinsa. An haife shi ne a 14 ga watan 9 shekara ta 1900 wato da 93. Yanzu haka dai Auta MG Boy ɗin yana da shekara 30 cif cif kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma wato mawaƙi na gaba kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood wato Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki yana da shekara wato 31 kenan da haihuwa a duniya. An haife shi ne a 12 ga watan 3 shekara ta 1992. Mawaƙi ne da ya waƙoƙi da dama irin su Ingallo da dai sauransu. Sai kuma mawaƙi kuma jarumi na gaba wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood, sannan jarumi ne wanda ya yi waƙoƙi da dama, wanda kuma a yanzu haka za mu iya cewa har kawo yanzu tauraruwarsa tana haskawa a cikin masana'antar Kannywood. An haife su ne a 11 ga watan 2 shekara ta 1992, yanzu haka yana da shekara 31 kenan a duniya. Sai jarumi kuma darakta wato na gaba wato Abubakar Bashir Mai Shadda. An haife shi ne a 2 ga watan 9 shekara ta 1988, wanda a yanzu haka yana da shekara 36 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma Wato jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Aminu Sharif. Aminu Sharif jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ya jima ba a gan shi a cikin fina-finai ba, sai dai a yanzu haka wato katsam an gan shi a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Ɗan Jarida. An haife shi ne wato a 10 ga watan 2 shekara ta 1977, da yanzu haka yana shekara 47 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shine Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood wanda a yanzu haka shine mamallakin wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda shiri ne mai dogon zango kuma shiri ne mai farin jini. An haife shi ne a 25 ga watan 3 wato shekara ta 1973, yana shekara 51 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wato Umar Gombe. Umar Gombe jarumi ne shi ma wanda yanzu haka yana fitowa a ƙayataccen shirin nan na Labarina, kuma yawanci an fi ganin su tare da Rangila a cikin ƙayataccen shirin. An haife shi ne a 5 ga watan 4 shekara ta 1983, yanzu haka yana da shekara 41 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma Sha'aibu Lawan wanda aka fi sani da suna Kumurci. An haife shi ne a 12 ga watan 3 shekara ta 1989, yanzu haka yana da shekara 35 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumi na gaba wanda shi aka fi sani da suna Nasir Naba. Lallai babu shakka an haife shi ne shi ma a 2 ga watan 12 shekara ta 1989, shi ma a yanzu haka yana da shekara 37 kenan da haihuwa a duniya. Wannan shine adadin wato shekarun jaruman da muka samu daman kawo muku a cikin wannan bidiyo. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mai suna Arewa Marvel domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu. Kar ku manta da na subscribing, ku danna mana like idan bidiyon na ya burge ku, haka zalika ku yi mana comment game da ra'ayoyinku.